Sheikh Pantami ya goyi bayan Sunusi Lamido akan taƙaita iyali. Tinubu ya samu matsayi na uku a duniya a fannin cin hanci. Fitaccen malamin addini kuma tsohon ministan sadarwa na Najeriya, Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, ya goyi bayan wata zazzafar magana da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamido na biyu ya faɗa tun a baya akan batun taƙaita iyali, wato yin haihuwa ko kuma yin 'ya'ya da ba su da yawa. Hakika lokacin da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamido na biyu ya wannan furici cewa bai kamata a ringa haifar 'ya'yan da ba za a iya kula da su ba, wannan lafazi nasa ya janyo masa wani baƙin jini da suka da zagi, inda jama'a da dama ke faɗar munanan kalamai a kansa cewa ba Yahude ne, ba musulunci ne a gabansa ba, Yahudanci ne a gabansa, kamar yadda wasu ke faɗa a kan Sarkin Kanan. Kamar yadda aka sani a cikin Hausawa akwai wasu da suke da wata al'ada, musamman ma mazauna ƙauye, inda za a ga magidanci yana da mata biyu da 'ya'ya 10, sai ya tattara kan 'ya'yan nan nasa guda 10 rankatakaf ya turo su cikin gari domin su yi bara. Daga nan shi kuma sai ya ƙara aure, matansa su zama guda uku. Wannan al'amari ba ma iya ƙauye ba, har ma a cikin gari. Akan samu mutum talaka fitik amma yana da mata da 'ya'ya masu tarin yawa, waɗanda ko abinci baya iya basu, balantana a maganar karatu ko kuma lafiya. Akan irin waɗannan abubuwa ne Sarkin Kano Sunusi Lamido ya ja kunne ya kuma yi gargaɗi cewa mutane su daina haifar 'ya'yan da ba za su iya kula da su ba. To duk da cewa dai Sarkin Kano Sunusi Lamido ya sha zagi iya zagi a lokacin da ya wannan magana, sai kuma gashi yanzu kwatsam fitaccen malamin addini Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito ya goyi bayan wancan lafazi na sarkin 100%, inda Pantami ya ce tabbas Sunusi Lamido yana da gaskiya a maganarsa.
Kwanakin baya mai martaba Sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi hafizahullahu ta'ala ya yi magana aka yi ta kace na ce. Gaskiya ta Allah, maganar da ya ce a riƙa regulating auratayya a ƙasar Hausa, gaskiya ban ga laifinsa ba. Gabannin kamar raddi ka bari sai na samu gaba kuma na zuba hujjoji tukunna. Idan ka ji hujjojin kaɗan ban lokaci Allah ya ba mu gaban aure, to sai mu fito da hujjojin daga baya sai ka yi maganar da za ka yi. Amma a yadda ake zaune, ni na san magidancin da na taɓa tafiya ya tare ni ya ce matansa huɗu kowace gidanta daban, ɗaki ɗaya yake biya mata haya. A kuma gidan haya ne za ka samu wasu matan sun kai 10, ban ɗaki ɗaya suke sharing. A mata hudun da suke gari saboda talauci 'ya'yan ba su san juna ba, saboda babu alaka. Wannan tana wani ɗaki an samu haya, wannan tana wata anguwa an bashi aron ɗaki ɗaya, wannan tana wani gida an ba da haya. Haka yake yawo tsakanin 'ya'yansa ba su san juna ba. Na ce yaya maganan karatun? Sai ce ta ya zai biya kuɗin makaranta? Na ce ba su zuwa islamiyya? Ce ta ya zai biya? Kuma a haka na ce kana aihuwa? Ya ce yanzu biyu ma suna da juna. Kuma wai a haka ka ce wai wannan addini ne? A haka wai har mun amince da cewa hakan addini ne? Ba zai karantar da su Qur'ani ba, ba zai kai su su san Allah ya ce ba, annabi ya ce ba, balle karatun zamani, babu privacy na iyalai, bai da tayin nasu, abincin da za su ci babu, kuma wai a haka mu ce addini ne? Ai ba mu yi wa kanmu adalci ba. Ba cewa aka yi a hana aure ba. Yanzu idan arama zai guda huɗu sai mu ce bismillah arama ka ƙara, ka je Ƙaraye. Ai idan mutum zai iya ana hana shi? Ƙarfi wani zama munafiki a gidansa. To sai in canja fatawar go. To Allah ya hada arama da dukkan alherin duniya da lahira. Allah shi ya san alherin, Allah ya hada arama da alherin duniya da lahira. Ina tsoron kada iyalansa su ce ga wani munafiki ya fito. To ni dai alheri na ce Allah ya hada arama da shi, Allah ya kara masa buɗi, ya gina gida yalwatacce, ya samu sabuwar mota wacce take numfashi ita da kanta kamar yadda ake yi, wacce kamar za ta tashi kamar tontom haka. Allah ta'ala ya ƙara yalwata masa, Allah ta'ala ya sa duk shekara ya kai iyalansa aikin hajji da umura. Addini yana da tsari. Idan ka ce kar a yi regulating aure, to ka ce kar a bi Qur'ani da sunna. Dukkanin Qur'ani da sunna sun zo da yi ne bari na bari, da doka ne kuma dole a bi ta. Shine musulunci. Kuma wasu mutane Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta, akwai jama'ar da Allah da kansa ya ce kada su yi auren tukunna su yi haƙuri. To kuma an ce wani ya yi haƙuri gabanin ya ƙara, kuma ka ce an yi laifi bayan Allah ya ce su yi haƙuri su kame.
Addini yana da tsari. Wannan kuma akwai waɗanda yadda aka ce wani ya haƙuri kada ya ƙara, akwai kuma wanda fa haƙƙi ne kuma sai ya ƙara. In ba za a ce mun tsananta ba, sai mu ce shi kuma sai ya yi guda huɗu. Yana da fahimtar addini, yana da arzikin ɗaukan nauyinsu, to waye ce zauna da mace ɗaya kuma? Shi kuma wannan kaga ɓangaren regulating, sai a ce to kai waye ce ka zauna da mace ɗaya? Ai akwai doka. Ga 'ya'ya mata a unguwarku suna buƙatan aure, adadin mata ya fi na maza, kuma kai kayi guda ɗaya ka zauna, to ana so ka je ka yi ta biyu, wane ya ta uku, wane ya je ta huɗu. To wannan fa shi tace magana da ake, ba cewa aka yi kada kowa ya yi ba, a'a, kowa a duba halin da ya dace da shi, a bashi fatawa gwargwadon halinsa. So kuma sai aka ce wai yayi laifi, musamman ma ɗabi'ar mu a ƙasar Hausa, idan mutane aka ga talakawa ina suke so, yayi maganar talaka suka ce ba mu yadda ba, to sai masu wa'azi, sai mutum ya ce to mu fa ba mu yadda ba mu ma, saboda a yaddar da talakawa. Allah ta'ala ya kiyaye ranar da za mu yi wa'azi don mu yaddar da kai. Burin mu Allah ya yadda da mu. Wallahi idan zan zo na gaya muku magana da Allah yake so, in duk masallacin nan kowa zai kushi, zan faɗe ta. Burin ɗaya ne, shine Allah yadda da mu. Dan adam baka yadda da shi, Allah kake iya yaddarwa. So shi yasa ka'ida kar mu riƙa da'awa wai don me mutane suke so a gaya musu. A'a, mu gaya musu abin da Allah yake so ko da ba sa buƙata. Babu laifi mu kyautata lafazi wajen gaya musu, babu laifi mu kyautata mu'amala, mu yi taushin magana da mutuntawa a ciki, amma ita gaskiyar dole a faɗe ta, don ba wai sai mutane suna so a gaya musu ba. Kowa yana son canji, amma ba wanda yake so shi ya canja. Ita ce ɗabi'ar tamu. Kowa an ce gyara kanka sai ce mm, amma haka yake so ya ga komai ya gyaru. Don haka wannan magana ta sa, as long as ba za mu kalle ta kallon idon basira ba, za mu ci gaba da Allah ya kiyaye samun mashaya. Yanzu ana ta shan codeine, ana ta kaza da kaza. Yaran da ke tarbiya suna sha? Yanzu a ma gidanka akwai mai sha? Babu. Ni na san dan aran mama tuntunin ya haddace Qur'ani tun bai je jami'a ba, yana da haddan Qur'ani. Yaron da ya haddace Qur'ani tun yayi tilawa tun bai balaga ba, wa yake tunanin ya tunanin shan codeine? Amma ga wani baba ya haifa, bai kai shi islamiyya ba, bai kai shi haddan Qur'ani ba, bai kai shi boko ba. Mai dalili? Dan bai da hali. Ba dole a same shi akan hanya ya sha codeine ba? So akwai abubuwan da in ba mu gyara ba, muna sa kanmu ne a cikin damuwa.
To yanzu shi ma dai Sheikh Pantami ana nan ana ci gaba da maganganu akan wannan lafazin nasa. Wasu na yabawa cewa akwai gaskiya a maganarsa, wasu kuma na kushewa cewa abin da ya faɗa ba haka ba ne. Wannan kenan. A wani labarin kuma, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya samu wani babban matsayi, inda ya samu matsayi na uku a duk faɗin duniya na waɗanda suka fi kowa cin hanci da rashawa. Babbar ƙungiyar da take sa ido akan harkar cin hanci da manyan laifuka a duk faɗin duniya, wato OCCRP, ta rattaba sunan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a cikin wani rahoto da ta fitar, wato a cikin jerin shugabanni na duniya da suka fi kowa yawan cin hanci da rashawa da kuma aikata manyan laifuka. Tsohon shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad shine wanda ya zo na farko, wato na ɗaya. Shi kuma shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya nasara zuwa na biyu, inda shi kuma gwarzon Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zo na uku, wato shine na uku a cikin shugabannin ƙasashen duniya da suka fi kowa yawan cin hanci da rashawa. Haka zalika, wannan babbar ƙungiya ko kuma cibiya ta duniya ta ba da lambar yabo ga shugaban ƙasar da ya fi daɗewa a kan karagar mulki amma bai tsinana wa ƙasar komai ba, wato wanda ya fi kowa daɗewa yana mulki amma a fannin aiki babu abin da ya tsinana. Inda wannan ƙungiya ta ba da wannan lambar yabo ga shugaban ƙasar Equatorial Guinea, wato mai suna Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Ita dai wannan ƙungiya ta duniya ko kuma cibiya a duk shekara takan tara ƙwararrun mutane, 'yan jarida da ɗaiɗaiku domin su kaɗa ƙuri'a a kan shugabannin ƙasashe na duniya, inda ake kaɗa ƙuri'ar ba don komai ba sai don a tantance shugabannin da suka fi kowa yawan cin hanci da rashawa. Inda a wannan shekarar shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya nasara zuwa na uku.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu shine shugaba na uku a shugabannin duniya da suka fi kowanne shugabanni cin hanci da rashawa a duk duniya. Kamar shi gani, an bashi lambar karramawa. Ba tare ɓata lokaci, babbar tambayar da kowa yake shine me yasa aka bashi wannan lambar yabo, kuma ta yaya aka bashi wannan lambar yabo? Wanda ba sani ba, akwai ƙungiya ko in ce NGO mai suna OCCRP, wanda take nufin Organized Crime and Corruption Reporting Project. Wanda su babban aikin shine su gano laifukan cin hanci da rashawa da ake yi a faɗin duniya. Wanda a wannan shekaran ga top 5, wato shugaban duniya suka fi kowane shugabanni cin hanci, kamar da gani, kamar da suka wallafa.
To wasu da 'yan Najeriya suna ganin cewa Tinubu a wannan al'amari an ha'ince shi, an kuma zalunce shi, domin suna ganin in dai a fannin cin hanci ne, to ba na uku ya kamata ya zo ba, na ɗaya ya kamata ya zo. To amma ku me kuke gani, shin wannan matsayi na uku da aka ba wa Tinubu ya dace da shi ko kuwa na ɗaya ne ya dace da shi?